Ƙarshen shekarar da ta gabata, social media ta kaure da cece kuce game da wata waƙi'a da ta faru, inda kwatsam aka wayi gari wani takaitaccen bidiyo ya bayyana na wasu ahali suna ikirarin cewa wata matar mai gidan ɗansu ta kashe ɗansu wanda ake kira da suna Nafi'u. Sai dai daga bisani an ga wani takaitaccen bidiyo inda aka ga wata mata da ake cewa Babiyana, wacce take shahararriyar TikTok ce, tana ikirarin cewa wacce ta kashe Nafi'u ba kowa bace ba, budurwarsa ce, matar aure ce, matar mai gidansa ce, amma kuma suke yin watsewa suke barikin su a cikin gida. Ta ba da labari inda ta ce ɗan da ake gani a hannunta ɗan shi wannan Nafi ne. Duka dai wannan abu ne da aka yi ta cece ku ce a kai. Ƙarshe ma dai jawabin 'yan sanda shi ma ya zo ya ɗora akan inda ta ɗora. Duka dai zargi mai ƙarfi ya bayyana cewa Nafi'u yana alaƙa mara kyau da Hafsa, wacce ake ikirarin cewa matar mai gidansa ce. Labarin ya janyo cece ku ce mai yawa, yayin da wasu ke nuna tausayi da alhini ga shi Nafi'u, wasu kwanayen Allah wadai ne da tsinuwa tare da gargaɗin mutane da suke yayi shishigewa matar da ba tasu ba. To a ƙarshe Babiyana ta fito ta ba da haƙuri, inda ta ce ta je har gida ta baiwa iyalan Nafi'u haƙuri akan ƙazafin da ta yi masa. A taƙaice dai ƙarya ta yi masa, domin kuwa a ce wata duka abubuwan da ta faɗa abubuwa ne da ta ƙirƙira, ba abu ne da take da masaniya akai ba akan marigayi Nafi'u, don haka tana neman yafiya.
To, assalamu alaikum al'ummar musulmi, ni ce dai taku Babiyana. Na yi tattaki daga garin Kano duba da abubuwan da suke faruwa kwana biyu a rayuwata. Na taɓa yin update akan bawan Allah nan Nafi'u wanda aka kashe, wanda kullum idan na kwanta ina tunanin abin da na yi masa bai dace ba a rayuwata. Sai na yi tattaki, na yi cikiya, na yi cikiya sau da dama, na hau TikTok live waɗanda suka san dangin shi ban samu ba, sai a ƙarshe na samu. Na yi tattaki daga garin Kano, na zo in ba wa mahaifiyar Nafi'u da mahaifin shi da ƴan uwansa haƙuri akan ƙazafin da na yi wa ɗansu. Duba da yanayin an kashe ɗansu da zafin wannan, sannan aka rinƙa jifan ɗansu da mugun kalami wanda babu wanda ya san gaskiya abin da ya faru sai Allah. Amma duka ba mu yi wa iyayen nan adalci ba a matsayinmu na mutane wanda mu ma idan an mana ba za mu ji daɗi ba. Duka muka rufe idonmu muka rinƙa yaɗa jita-jita da sharri, don wannan sharri ne muka yi wa mamaci, kuma ba mu san gaskiyan abun ba, amma duka muka ƙago abubuwa na ƙage, na sharri, na ɓatanci duk muka yi wa ɗansu, wanda ni ban kyauta ba. To ni na yaɗa sharri da jita-jita akan ɗansu, na fito na ce ni ba ni da masaniya akan rayuwar Nafi'u. Iya abin da idona ya gani, na zo na samu iyayensa ba su zage ni ba, ba su ci min mutunci ba, ba su yi min wani abu na Allah ya wadai ba, asali ma sun karɓe ni a matsayin ƴarsu. To ni na fito na ba da haƙuri. Allah Ubangiji ya ji ƙan Nafi'u. Sannan kuma shari'ar da ake yi a duba a yi musu adalci, saboda mutanen nan tun da aka kashe musu ɗansu har rana mai kamar ta yau wallahi ba su samu kwanciyar hankali ba. Kullum a cikin hawaye suke da alhinin ɗansu na kirki da yake son su yake ƙaunar su, suke hutawa suke jin daɗi da shi, an kashe musu ɗansu tilo, hasken idanunsu, kuma sannan har yanzu a ce an dake ka kuma a hana ka kuka, ba a yi maka adalci ba. Dan Allah dan Annabi, masu hannu da shuni, masu ido da kwalli, waɗanda duka suke da hannu a cikin wannan kes ɗin, dan Allah dan Annabi a duba a yi wa Nafi'u adalci saboda iyayensa su samu hankalinsu ya kwanta. Babu ɗan adam ɗin da ya deserving a yi mai irin abin da aka yi wa Nafi'u kuma sannan a ce ba a bi mai haƙƙinsa ba, babu shi a rayuwa. A duba Allah, a duba za mu mutu, inda Nafi'un nan ya je dukanmu babu wanda ba zai je nan ba. Babu wanda ba zai je nan ba. Kuma mutane da kuka fito kuka yi Allah ya wadai, dukanku ku nemi gafara kafin lokaci ya ƙure maka. Idan ka yi wa mutum laifi, ba wai kashi ba ne kamar yadda wasu ku suke gani kashi ne, ba kashi ba ne ba. Ka san ka yi wa mutum laifi, ka mai ƙazafi, ka fito ka ba shi haƙuri, kai ma za ka samu salama a cikin zuciyarka. Wala Allah baka san mutumin nan kusancin shi da Allah ba. To ka fito ka sauke wa kanka nauyi shine kawai. Wanda ya san yana da hannu duka a yaɗa jita-jita mutuwan Nafi'u. Ai shi tashi ta yi kyau, wallahi na zo mahaifiyar shi tana kuka tana gaya min alherin ɗanta.
Mahaifin shi yana kuka yana gaya min alherin ɗansa. Sai kai da ba abin da ka haɗa da shi ka zo ka yaɗa jita-jita da sharri a kansa. To a yi ƙoƙari a nema wa Nafi'u haƙƙinsa, saboda shi ma ya samu ya sami salamin a kabarinsa, iyayensa su samu su samu salama, saboda mutanen nan suna cikin tashin hankali. Ba a yi musu adalci ba, a dage a yi musu adalci, a nema musu 'yancin, a ƙwatan musu kuma 'yancin a matsayinsu na iyayen Nafi'u. Na gode.
Ce in wa masu kallo, Allah muku rahama, wataƙila Babiyana ta fito ta ba da haƙuri ne ga ahalin Nafi'u saboda wasu musibu masu bibiyar juna da suka riƙa bibiyar ta, waɗanda suke da alaƙa da bayyana tsiraicinta a social media. Kwanan nan mun ga yadda ake ta cece kuce cewa ta fito ta bayyana cewa G-Fresh yana da hannu a cikin mutanen da suka yaɗa bidiyon tsiraicinta. Ta yi kuka mai yawa, wasu sun tausaya mata yayin da wasu ko kaɗan ba su tausaya wa ita wannan mata ba. Wala Allah wannan yana da cikin dalilan da suka sa ta alaƙanta wannan jarraba da ta same ta da abin da ta faɗa akan Nafi'u. Sai dai nake cewa laifi da take zato shine ya janyo mata wannan musiba, shine maganganun da ta yi akan Nafi'u. To ba shine kaɗai laifin da ta fara ba. A gani na tana da wasu laifuffukan manya-manya waɗanda suka tare suka haddasa mata waccan fitina ɗin. Na'am, laifuka ne manya-manya, duk da yake tana ganin su ƙanana. Shekaru nawa wannan mata ta yi a social media tana girgiza ƙirji, tana nuna gabbanta waɗanda Allah subhanahu wataala ya tsinewa matan da suke aikatawa. Yaya kuke gani mutanen da tsinuwa Allah take bin su za su zauna lafiya? Ba shakka duk macen da take bayyana tsiraici a ko ina ne, ba shakka tsinuwar Allah subhanahu wataala da ta mala'iku da ta mutane baki ɗaya suna binta har zuwa tashin alkiyama. Kuma in bata tuba daga waɗancan abubuwa ba, kaɗan ma ta fara gani. Don haka wannan ya isa ya zama darasi ga ma'abuta son zuciya waɗanda suke so su burge wasu cikin abin da yake fusata Allah subhanahu wataala. Haka zalika wasu 'ya'yan bakin iyaye yake bin su. Muna cikin wani zamani da 'ya'ya a yau da yawa ba sa ganin darajar iyayensu. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa tare da Sheikh Muhammad Nazifi Inuwa sun gabatar da wani shirin talabijin inda a cikin sa suka yi tsokaci game da yanda yara suke rena iyayensu a wannan lokacin, har ma ta kai ga wasu na kiran iyayensu da suna virus ko coronavirus da sauransu, suna ganin cewa iyayensu matsala ne, kwata-kwata suna da kangara. Yayin da wani malami daga cikin malaman addinin musulunci ya yi ƙarin cewa kar ka yadda ma ka shiga gidan da ya fi na iyayenka kyau ko ka sa sutura ta iyayenka kyau, kar ka yadda ka ba matarka wani abu mai kyau saboda wanda ka ba wa iyayenka. Ka tabbatar iyayenka ka fara sauke haƙƙinsu kafin ka sauke haƙƙin wani. Bari mu fara sauraron jawabansa, daga baya sai mu cike da jawaban su Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa gaba da haƙuƙuwan iyaye. Domin samun matashiyar cin nasarar rayuwa yana da matuƙar muhimmanci mu saurari waɗannan nasihohi da suka shafi haƙuƙuwan iyaye, domin kuwa mafi yawan musibu da ke bibiyar mutane a wannan lokacin suna da alaƙa da ƙarancin samun albarkar iyaye.
Tabbata katifan mahaifinka ta fi naka kyau, ka tabbata ginin mahaifinka ya fi naka kyau, ka tabbata duk wani abun da kake da shi na duniya na mahaifinka na iyayenka ya fi nasu kyau. Ka tabbata kafin ka siya nama wa matarka da yaranka, ka siya wa iyayenka. In ka yi haka ka tsira. Wannan shine alkawari na biyu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi. Min wanda ya riski iyayensa kuma bai kyautata musu ba. Ka duba duk ayoyin Ƙur'ani da Ubangiji yana kira ga kaɗaita shi, kada a yi shirka da shi, yana kiran iyaye. Amma abun takaici, takaici, takaici na ƙarshe, sai ka tuhumci mahaifinka da rashin adalci don ya auri wata mace. Kai waye ne? Kafin ka zo duniya shi ya kawo uwar taka, shi ya ganta ya kawo ta gida. Kai tuhumce shi da rashin adalci. Kai akwai wanda suna taruwa musu su daki iyayensu ma, akwai su a zamanin nan, mun ji mun gani. Akwai ma wanda zai ce ma shekara 10 shi bai magana da mahaifinsa ba. Wani zai ce ma ya ɓata rai ya fita ya bar gida wa mahaifinsa. Akwai kuma wanda zai ce ma ai mamarsa bata girmama wa babansa ba, don haka baya son ta, dan rashin hankali. Ina ruwanka? Ai kai biyayyan da zaka yi wa mahaifiyanka da mahaifinka wajibi ne a kanka, kuma mamar taka ita ce ya kamata ta yi biyayya. In baban ya musguna mata ya ba Ubangiji ya ce da ke ta ba ma? In ya ga ta yi taurin kai ya yi mata gargaɗi, idan bata ji ba ya dake ta, idan inda ban ta ji ba ya tsare ta. Ina kake ne lokacin da Ubangiji ya yi wannan hukuncin nan? To gaskiya girmama wa iyaye abu ne mai kyau. Idan mahaifinka ko mahaifiyarka suna nan a duniya, ban ce ka yi musu sujada ba, amma duk wani abu wanda ya kamata a ce na kyautatawa ka yi musu. Ka tabbata katifan mahaifinka ta fi naka kyau, ka tabbata ginin mahaifinka ya fi naka kyau.
Ka tabbata duk wani abun da kake da shi na duniya na mahaifinka, na iyayenka ya fi nasu kyau. Ka tabbata kafin ka siya nama wa matarka da yaranka, ka siya wa iyayenka. In ka yi haka, ka tsira. Wannan shine alkawari na biyu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi.
Yanzu yadda 'yan zamani suka ƙi mahaifiya, abin zai baka mamaki.
Inna lillahi
Sunayen da ake gaya wa mahaifiya yanzu, mutum yana da mahaifiya ce ai yana da matsala, a kira ta matsala, a kira ta virus, a kira ta corona, a kira ta COVID-19.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Wai saboda ita ce kaɗai cikas da in akwai ta ga mutum, to ya zama matarsa ba za ta iya mallakar sa da komai da komai nasa ba.
Inna lillahi
Za ka ce ba shi da mahaifiya, ai ba shi da mahaifiya, to ba shi da matsala.
Yanzu wannan da kake magana, wani yake bani labarin cewa akwai wanda matarsa ta matsanta masa, ta ce lallai a rubuta takarda tun yanzu, tun yana raye, da uwarsa da ubansa ba su da gado, saboda sai bayan ya mutu kada su zo su ce suna da alaƙa da su.
Inna lillahi
Kuma sun ƙi yadda ya zo inda iyayensa suke, ko dai i mallaki wani abu ko ya mallaka a can wani guri, ko ba sa yadda iyaye, uwa ko uba, su je gurinsa.
Ta je gurin.
Babu.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Kuma babu wani abu nasa da suka bari iyayensa za su iya tasarrufi da shi.
Inna lillahi
‘Ya'yan ma an nesanta su da iyayen, suna ganin su wasu ƙauyawa, wasu gidadawa, wanda da can mutum shine ba ƙauyen, shine ba gidajen, iyayen su ne suka tsaya suka sha wahala a kansa.
Inna lillahi ilaihi raji'un.
Kuma za ka ga wannan abin da yake ta zuwa, wanda ɗabi'u ne na wasu mutane wanda suke baƙi, wanda ake ta ɗaukowa. Dan za ka ga ai da mutum baya nisa da iyayensa.
Sosai.
Sosai.
Da can ma an tashi za a yi aure, ai a cikin gida ake wa mutum aure.
Sosai.
Ga ɗakinsa, ga na babarsa. Iyaye suna kulawa da kai, suna tsawatar da matarka, uwa ta tsawatar da matarka, baba ya tsawatar da kai, ko su tsawatar da ku duka gabaki ɗaya. Amma yanzu ko da yaushe so ake a ƙara nisa da su, kuma taimakon da ya kamata mu musu sai gaba a iya yi.
Ba a iya yi.
Abin da ya kamata a yi musu na farantawa ba za a iya musu ba, ana nisa da su. Kuma gashi nauyin biyayya ga iyaye, Allah maɗaukin sarki sai kusan gwama shida nauyin biyayya gare shi.
Na biyayya gare shi.
Ya yi maganar a bauta masa, nan sai ce a kyautata iyaye. Ka duba abin da Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya masa tambaya, ya ce ayyul amali afdal? Kaga cewa i da shi farkon abin da ya gaya masa ya ce as-salatu ala waqtiha.
Salatu ala waqtiha.
Sannan da ya tambaye shi me na biyu, sai ya ce birrul walidaini.
Birrul walidain.
Wannan saboda a nuna mana cewar iyayen nan ba abin wasa ba ne.
Wallahi.
Sannan banda maganar iyaye, Allah gafarta malam, game da maganar miskinai da marayu da 'yan uwa, a kulawa da waɗannan ina daga cikin abin da yake kawo zaman lafiya a cikin al'umma.
Marayu. Makusanta. Cikin al'umma sosai.
Idan ya zamanto mutum bai kula da danginsa ba, kuma Allah ya yi masa rufin asirin da zai iya kulawa da su, ka ce ma ba shi da komai, ai akwai kulawa ta farin ciki, ta sakin fuska, ta shiga cikin mu'amalarsu da shiga cikin al'amuransu. Da waɗannan su marayu ɗin nan da ake barin su, ana samun wata irin ƙiyayya ce da wata irin gaba take kunnowa a cikin zukata, wacce za ta sa a tsane ka, kai ma ka tsani mutane.
Sosai. Sosai. Sosai.
Mutum yana jin haushin yan uwansa, yan uwansa suna jin haushinsa. Talakawan gari suna jin haushinsa, yana jin haushinsu. Marayu suna jin haushinsa, ina jin haushinsu. Wasu ma a yi amfani da su a sanya su a cikin ɗabi'u da halayen da bai kamata a saka su ba.
Wanda za su
Kuma malamai suna magana akan attakafulul ijtima'i, maganar zakka da aka kawo, ai kaga duk hanyoyi ne na yadda za a sassauta wannan.
Tama.
Talauci da wahala.
To Allah saka malamai da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.